الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan takaitaccen sako ne ƙwaya huɗu nake so na isarwa 'yan uwa a matsayin wato tukwicin goron sallah. Bayani na farko abin da ya shafi ru'yatul hilal, ganin jinjirin wata. Bayani na biyu kuma sako ne a dunkule zuwa ga 'yan salafiya ga baki ɗaya. Bayani na uku kuma zuwa ga masarautun gargajiya. Bayani na huɗu kuma zuwa ga wani mutum da ake ce masa Adamu Mina, suna ce masa Malam Adam Mina. To wannan saƙon ya ƙunshi wato abin da nake so na ya ƙunshi waɗannan abubuwa guda huɗu ne. Kamar yadda sananne ne, an samu tseko sabila da ganin jinjirin wata na watan Shawwal, wato sauke azumin Ramadan kenan. An samu malaman da suka bayyana ganin wata da abin da addinin Musulunci ya tabbatar na ganin adilai guda biyu ko ko jama'a masu yawa, wanda sun bayyana haka har an fito an yi sallan idi a garuruwa daban-daban. Kamar misali a nan jihar Bauchi, Maulana Sheikh Tahiru Bauchi ya yi umarni, ba ma iya Bauchi ba, Najeriya gaba ɗaya, da cewa an ga jinjirin wata, kuma ga yanda Allah Ubangiji ya faɗa, ga yanda manzon Allah ya faɗa, idan an ga jinjirin wata a sauke azumi. A wasu kuma dalilin haka an samu tsaiko da yawa, har ana ganin cewa shi Maulana Sheikh Tahiru Bauchi ya karya dokan shugabanni, ya saba ma dokan hukuma kenan akan haka, wanda dalilinsa an yi ta tsaiko da yawa. To maganan da danyi a wannan ba magana ne mai tsawo ba, sabila da matsalan saɓani akan ganin wata tsohon matsala ne, ba sabon matsala ba ne, kuma babu wanda zai ja daga akan haka, wato ya yi ta maganganu ko yana neman kutsawa cikin mutuncin wanda suka ce sun gani, sai wadda jahili ne ko kuma mara kunya wanda yake son ya yi wani rashin kunya. Amma wannan abu ne mai daɗaɗɗen, wato matsala ne wanda akwai saɓani da daɗɗe a kansa. Amma abin da nake so na ce a kai shi ne, a ganin wata hanyoyinsa yana da yawa. Kamar akwai hanyoyi na malaman hisabi, sabila da dukkanin ibadodi da Allah Ubangiji ya fardanta, dukkaninsu suna da alaƙa da lokaci, kuma kowane lokaci yana da alaƙa da rana da wata. To dukkanin ibadu kuma suna da alaƙa da lokaci, sai zamanto lokacin darura ne a gurinsa caccanjawan rana da wata da dare da yini. Haka Allah Ubangiji yana faɗa mana dangane da ibadan hajji: wa yas'alunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nasi wal Hajj. Suna tambayan ka dangane da jinjirin wata, Allah sai ce mawaqit, lokuta ne ga mutane, kuma da abin da ya shafi ibadan aikin hajji. Shi yasa bature ma da ke duk ilimin da ya ke sarrafa abin da ya shafi kimiyya da kuma ci gaba irin na technology, mafi yawan ilimomin suna da alaka da ilimin hisabi na falaki da hisabi na wato hisabul hisab. Dan hisabi din kashi uku ne: akwai hisabul hisab, akwai hisabul falak, akwai hisabul wafaq. To wannan wato abin da ya shafi ibadan hajji kenan. Kamar abin da ya shafi sallah, Allah Ubangiji ya ce: aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layl wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhudan wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Kaga wannan ma Allah ya faɗi lokaci, lokacin kuma na da alaka da rana da wata. Haka a abin da ya shafi shi ma azumin na watan Ramadan, Allah ya ce: walitukmilul iddata walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. To abin da nake so na ce a ƙarƙashin wannan shine abin da ya shafi lissafin malaman hisabi. Da yawa malamai sun kore, sun ce ba a ƙirga shi a matsayin abin da za a tabbatar da ganin wata, sabila da manzon Allah ya ce iza ra'aytumul hilala ne, idan kun ga jinjirin wata, ba ya ce idan malaman hisabi sun binciki jinjirin wata ba. Duk da cewa Alkur'ani ya tabbatar da akwai hisabin falaki din, Alkur'ani ya tabbatar da akwai abin da ya shafi wannan ɓangare din. Allah yana faɗa mana cikin surati Yasin: wal qamara qaddarnahu manazila hatta ada kal urjunil qadim la shamsu yanbaghi laha an tudrika al qamara wala al-laylu sabiqun nahar wa kullun fi falakin yasbahuna, wa kullun fi falakin yasbahuna. To amma malamai da yawa sun kore shimfiɗa dokan ganin wata da abin da ya shafi malaman lissafi.
Duk da cewa ƙasashe da yawa kamar abin da ya shafi Saudiya ma sukan yi amfani da abin da ya shafi hange na malaman lissafi ɗin. To idan an komo ɗayan janibin kuma, janibin gani da ido, abin da hadisin manzon Allah ya tafi aka ya tabbatar shine ku yi azumi idan kun ga wata. Idza ra'aytumul hilala fasumu, in kun gani ku yi azumi, kuma idan kun gani fa aftiru, ku sha ruwa. Amma fa in gumma alaikum fa akmilul iddata 30 yawma. Idan ya ɓuya sabila da girgije, ko ya ɓuya sabila da hazo, ko dai wani abu bai bayyanar da shi ba cikin ƙuduran Ubangiji, to ku cika wannan adadin ya kai kwana 30. Amma bisa abin da ya tabbata na almasadiru gaba ɗaya na abin da aka rawaita daga hadisan manzon Allah, ba wani hadisi da ya taɓa tabbatar da cewa ma manzon Allah ya taɓa yin azumi kwana 30 cicif, babu. Da Allah bai taɓa yin azumi kwana 30 ba. Kuma wata dama a ɗabi'an wata kwanansa 29 ne, ba kwana 30 ba ne. Lalura ne yakan sa a cika shi ya kai kwana 30 ɗin. Dogaro da hadisin Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu da kuma hadisin Sayyidatina Aisha radiyallahu anha, ta ce manzon Allah ya yi itizali, ya yi rantsuwa akan ba zai dawo wajen iyalansa ba sai ya kwana, ya yi wata ɗaya a masallaci. Manzon Allah ya yi kwana 29, ran kwana 29 da safe ya dawo. Matansa ta ce, ya Rasulullahi, ai ka ce kwana 30 da ka yi, ai wata ɗaya za ka yi, don haka ai da sauran kwana ɗaya. Manzon Allah ya ce mata, inna mashaharu 29 yawman, wata kwana 29 ne ba kwana 30 ba ne. Wannan ke nuna cewa dukkanin watanni kwana nawa suke yi? Kwana 29 ne. Lalura yake sa a kai shi 30. To wannan da kuma misali idan mun ɗauki hadisin Quraib, hadisin Quraib wadda ke nuni akan wato hukuncin ɗaukan azumi ƙasashe, wata ƙasa ta yi amfani da ɗaukan azumi na wata ƙasa ko kuwa ganin wata na wani ƙasa. Wannan kamar hadisin Quraib shi ma na Abdullahi ibn Abbas zai iya wato warware wannan tangarɗa ɗin, tunda Quraib ya ɗauki azumi a Sham, sun ga wata ne ranar Juma'a, ya zo Madina kuma ya samu ba su ɗauki azumi ranar Juma'a ba, sun ɗauka ne ranar Asabar. Ya tambayi Abdullahi ibn Abbas, Abdullahi ibn Abbas ya ce ganin watan ku naku ne, ganin watan mu namu ne. Da mu yi amfani da abin da muka gani ranar Asabar, ku kuma sai ku yi amfani da abin da kuka gani ranar Juma'a. Dalilin wannan bai sa Abdullahi ibn Abbas ya ce tunda wa'incan sun ce ranar Asabar suka gani, ran Juma'a suka gani, to sai mun biya wannan azumi daidai din ba. Kuma abin da ke kawo haka shine iktilaful laili wan nahar, sabanin dare da rana, da jujjuyawan dare da rana. Da ka samu duniya yadda take jujjuyawa yanzu, yadda muke yammaci a Najeriya, da ka samu a wani waje asuba ne, da ka samu a wani waje cikin dare ne, da ka samu a wani waje tsakar rana ne. To duniya yana caccanjawa, ba za a hukunta duniya da kallon wata ƙwaya ɗaya ba. Sai dai wasu daga cikin mawalika sun tabbatar da za a iya yin amfani da ganin wata ɗin ƙwaya ɗaya idan al'umman musulmi sun taru akan wannan ittifaki ɗin. Amma abin da ya fi alkhairi, kamar yadda Ibnu Abdulbar ya faɗa, shi yana daga cikin Malikawa da mafi yawa daga cikin malaman mazhaban Imam Malik ɗin sun tafi akan ko ina su yi amfani da ganin watan su idan dai har tsakaninsa akwai tazara na zango mai nisa. Wanda kuma a wannan jayayya da ake ciki duka, wanda ana ganin shi sarkin musulmi ɗin ya allaka abin da ya shafi ganin watan ne da na Saudiya sabila da siyasan da ke tsakaninsa da Saudiya, ba sabila da abin da ya shafi malanta ko ilimi ba, ba abin da ya shafi kuma shari'an da manzon Allah ya yi, wato abin da malamai suka yi magana a kai dangane da maganganun manzon Allah akan ganin wata da ganin kai. Hatta malaman salafiyya, mu duba fatawa, mausu'an fatawa na malaman Saudiya, duka sun yi ittifaki a mausu'an su ta fatawa wanda kusan shekara shekaru da shekaru sukan caccanja. Ka duba dai su Hanabila ne da kuma yadda suke da irin fikira na tatsarruf na wahabiyanci, amma suna da ra'ayin cewa idan wani waje sun ga wata su yi amfani da ganin watan su, ba sai sun jira wani waje ba. To abu na gaba kuma, magana akan cewa shehi ya saba wa gwamnati ko ya saba ma sarkin musulmi akan ganin wata. Malamai su ne magada annabawa, ba sarakuna ba. Sarauta kafin sarkin musulmi malamai ne suke jagorancinsa, amma bayan lokacin da kamar irin su Sheikh Usmanu ibn Fodi da ɗan uwansa Abdullahi ibn Fodiyo da kuma kamar Muhammadu Bello da sauransu, amma da turawan mulkin mallaka suka zo sun canja abu. Sarauta yanzu ta zamanto akan naɗa mutum ne, kuma 'yan boko ake naɗawa ba malamai ba.
Don haka dole idan za a yi magana akan addini ba waɗannan 'yan bokon da a kalla ba, za a juyo ne a kalli malamai. Dan al'ulama su ne warasatul anbiya'i, malamai su ne magada annabawa. A nan za mu duba mu ga maulan mu Sheikh Tahiru shine magajin annabi da da a ji irin wannan abun daga gurinsa, ko ko da a saurari maganan wani ɗan boko ne wanda baya da ilimin abin da ya shafi addinin musulunci, ko kuma ba ma haka ba, gaba ɗaya salafi wahabiyawa ne suka kewaye shi suka masa ƙawanya. Don haka da mu ga ashe da a juyo a duba maganan malami, tunda kowa ya san Sheikh Dahiru Usman Bauchi malami ne. Sannan na gaba kuma abin da su malaman salafiya din da wahabiyawa suke ta ihu a kai kuma suka saba ma shi Sheikh Tahiru a kai, bayan kuma sun tabbatar da cewa wallahi shi yake kan gaskiya, amma sun saba masa ne sabila da wato fahimtar su ba ɗaya ba ne, kuma ba ɗarikansu suke bi ba, kuma wato ya saba da dai fahimtar su, shine yasa suka saba ma Sheikh Tahiru Bauchi. Amma su kan ai sun fi kowa saba ma masarautun gargajiya, sun fi kowa saba ma hukuma, sun fi kowa saba ma gwamnati. Ai la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hadisin manzon Allah ne. Ba za ka bi halitta ba sabila da saba wa mahalicci. Kuma a abubuwa da yawa kun saba ma gwamnati akai, kun saba ma wato masarautun gargajiya akai, akan wannan matsalar ne sabila da matsalan makiyinku ne ya fito da shi kuma yayi bayani, sai kuka saba masa. Sabila da haka a nan idan mutane suna da hankali da su gane cewa wallahi tallahi yan salafiya da a wanda suke yi ba zuwa ga Allah da annabi suke da a wannan ba, suna da awa ne don tara mutane don neman duniya. Amma idan ba haka ba, duk wanda da ka ajiye abin da Allah da manzon Allah suka ce, ka ajiye maganan ka ka bi shi wani ɗan boko wai shi sarkin musulmi, ya zama ɗagutu kenan, ya zama bautansa kake kenan, kana ɗariƙan sarkin musulmi kenan. Tunda ya ginda ya maka ga abin da ya ce yana so, kuma ka karanta cikin littattafai ka tabbatar da maganan da ya faɗa ɗin nan ba da hadisi da aya ya kafa hujja ba, ya kafa ne da gundarin doron ra'ayin kansa, amma ka ɗauka ka yaɗa ka ce a nan kake, ya zama maka ɗagutu kenan, tunda za ka iya saba ma maganan Allah da manzon Allah domin ka yi masa biyayya. Don haka wannan abu ne wanda yake fili, alhamdulillahi, bayan an yi ta wannan jayayyan da yardan Allah da izinin Allah, da yawa wanda suka yi ta rashin kunyan ma suna ta nadama, suna ta ɗan da na sani, sabila da Allah Ubangiji ya bayyana gaskiya, jinjirin watan ya fito, an ga alama, duk da cewa ba a ƙirga girman wata da cewa yau ya fito ko sabila da hadisan da suka tabbata, in an ga wata ya fito ƙato ranar farko, annabi ya ce ba za ka ce wato ba ranar ya kama ba, annabi ya yi magana akan haka. Amma duka ne ɗaki na hange da malaman lissafi ɗin da kuma su kansu wanda suka yi ta jayayya sun tabbatar da cewa wannan wata ɗin ba ɗaya ba ne ga watan Shawwal ranar da aka ga wata ɗin, don wata ne wanda ya fi awanni, kuma wata ya kama a gan shi ya shige minti 10, minti 20, wannan ƙarya ne. Malaman lissafi sun ce haka baya yiwa sabila da ƙanƙantansa, kuma dama watan yakan fito ne a daidai dab da mafaɗar rana, to idan ya bayyana ma yakan bayyana ne ɗan ƙanƙani, kuma baya shige mintoci yake gushewa. To amma washe gari da aka ga watan Shawwal ɗin an gan shi da gwabi, kuma an kai awanni ana gani, kai har kyamara ya iya ɗaukan hoton wata ɗin kuma an nuna. Wannan yake nuna cewa suna kan kuskure, amma sabila da wata buƙatansu ta haja da kuma abin da ya haɗa su, shedanin da ya haɗa su a wannan ɓangaren sun haɗa kai a kai, shi yasa suka tafi akan wannan. Sabila da haka wannan a dungule wannan matsala ne wanda duk wanda kaga ya zake a kai gaskiya jahili ne. Magana na biyu kuma akan salafiya. Salafiya da suke maganar saɓani, don na ji maganganun wasu malaman salafiya ɗin, musamman akwai wani sunansa Mansur Isa Yalwa, akwai wani sunansa Idris Abdulaziz da makamantansu dai. Sabila da dan dama masu ilimi a cikinsu da masu hankali ba su fito sun yi magana ba, tsageru ne da marasa kunya suka fito suka yi rashin kunyansu. To amma a cikin abubuwan da na fahimta, su waɗannan malaman sun jawo hankali a kai domin guje ma abin da Sheikh Tahiru ya yi magana a kai, shine ya saba ma dokan gwamnati, ya saba ma dokan sarkin musulmi, ya saba ma jagoranci. To amma su sun manta da irin yadda suka saba ma shugabanni akan abubuwa da yawa, sun manta da duk wannan. Su suka fara raba masallatan musulmi, su suka fara kafirta fada da masallatan fada, su suka fara tawaye kai har makabarta sun raba, bayan makabarta sun raba masallaci, bayan masallaci sun raba abubuwa da dama.
Da dai masallaci, idan ka ga masallaci, masallaci ƙwaya ɗaya ne wanda aka gina ta akan izinin sarki da limamin gari, amma su masallatan su ba haka ba ne. Amma dai a wannan sabiya da shaidanin da ya haɗa su ƙwaya ɗaya ne, sun taru sun yi ittifaki akan wannan. To an yi walƙiya, waje ya haska, an gan ku a fili. Saɓanin da kuka saɓa da fadan da shi akan abubuwa da dama a baya, ashe ba saɓani ba ne na Allah, saɓani ne na abin da ya shafi maslahan da awanku da jama'an da kuke so ku tara. Sabila da haka 'yan salafiyya su sani, duk yanda suka nanike da mutanen fada wai domin a yi hujumi akan 'yan Tijjaniya ko a yi hujumi akan wasu jama'a, babu ɗan da za ku je. Sabila da a yanzu akwai wasu matasan da suka taso, wallahi idan ka fitar da abu ƙwayan zarra akan abin da ya shafi jama'an Tijjaniya, wallahi sai mun fito maka da abin da ya fi girman dutsen Warinje, mu daka ka da shi, kuma babu yanda za ka je. Duk yadda kake jin idanka abu da yake fayau, da ka yi magana ka zara idanka, wallahi idan mu abu da yake fayau, sai dai mu an cuɗanya mu da ladabi da biyayya da nagarta. Amma kuma jin kunyan mara kunya, in ji Bahaushe ya ce hasara ne. Ba wani sassautawa da za mu yi. Duk abin da kuka fito da shi domin ku haɗa kai da fada, kuma su ma masarautun sun san ku sarai, amma sabila da gaba da hikidi da tunanin cewa 'yan Tijjaniya Allah ya ba su wani yawa a yanzu wanda kila su ake duba, ya sa da yawa mutanen masarautun gargajiya suna karkata zuwa ga Izala. Kuma Izalan nan su suka kafirta iyayenku, suka kafirta su Sheikh Dan Fodiyo, suka kafirta su Abdullahi Gwandu, suka kafirta Muhammadu Bello, suka kafirta duk masarautan nan, suka fito na fito da ku. Amma yanzu su ne a gurinku mutanen kirki da su kuke haɗa kai, bayan sun manta da alaƙan da ke tsakanin Sheikh Umarul Futi da Sheikh Muhammadu Bello, alaƙa watsid, wanda Sheikh Umarul Futi sai da ya batijjani ne, jagora ne a Tijjaniya, sai da ya aure a gidan Sheikh Usmanu Ibn Fodiyo, suka kulla zumunta na alaƙa. Amma duk sun yi watsi da wannan sabila da siyasansu ta duniya ta haɗa su a kai. To masarautu su sani, lokaci ya zo wanda idan da an yi shiru an ƙyale ku kuna wasu abubuwa, yanzu ba za a yi shiru ba. Duk abin da kuka fito da shi ko kuka haɗa kai da shi da 'yan salafiya domin ku ci mutuncin wasu ɓangare, muna da dama mu fito mu bayyana namu, kuma duk abin da zai faru da mu bayyana shi a opposite ɗinku, tunda a cikin abubuwan ku da dama akwai son zuciya a ciki, akwai kiyayya ga janabin Tijjaniya. Dama masarautun gargajiya da yawa suna da wannan kiyayyan ga janabin Tijjaniya. Sun san gaskiya ne a ɓangaren Tijjaniya. Wani irin cutarwa ne misali Tijjanawa ba su gani ba a mas'alan kabadu, common mas'alan kabadu, riƙe hannu, wanda hadisan manzon Allah sama da 100 sun tabbata akan kabadu. Yan Tijjaniya har zane su an yi akan kabadu a masallaci, da a kore su, a shiga a buge su a masallaci, kuma ga hujjoji karara. Amma yan Tijjaniya ba su bambanta masallatansu da na fada ba, ba su gina masallaci ba tare da dokan fada ba. Sai dai waɗanda tsagerun da suka gina masallaci suka zage ku da ku da iyayenku, suka kafirta ku da ku da iyayenku, su ne naku. To an zo wajen, muna daidai da mu karɓi kowane irin challenging da mu fuskanta da ku domin fito da gaskiya da kuma duk abin da kuke ɓoye shi domin ku haɗa kai da 'yan salafiya ku yaƙi 'yan Tijjaniya. Muna tafiya akan wannan. Sannan jawabi na ƙarshe wanda ina ga da shi zan rufe magana na, akwai wani mutum a ƙasar Neja, sunansa Adamu Mina, wai ana ce masa Sharif Adam Mina. To wannan mutumin, yan uwa su sani, makaryaci ne, kuma ba ɗan Tijjaniya ba ne, kuma ɗan Shi'a ne zindiki a 'yan Shi'a ma shi yana daga cikin gulatu, don yana fito da maganganu na cin zarafin sahabban manzan Allah da cin zarafin matan manzan Allah, kuma yana danganta kansa da ɗariƙan Tijjaniya. Wallahi billahi azimi ƙarya ne, ba ɗan Tijjaniya ba ne, ɗan Shi'a ne, ɗan Shi'a ma ɗan riƙau a aƙidan Shi'a. Kuma za mu yi goron sallah na musamman akan wannan maƙaryacin, kuma bayan maƙaryaci, jahilin da bai san komai ba a addini. Dama 'yanci da buguzum ne wanda suka fito suna neman sharafa, suna neman suna, suna neman buwaya. To wannan asirinsa ya tonu sabila da maganganun da ya yi akan Sayyidina Umaru, da maganganun da ya akan Sayyidina Abubakar, da maganganun da ya akan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da mu yi karatu na musamman akan wannan qadiyya, kuma mu ji yanda ɗarikan sufaye Da mazhaban Ahlus sunnati wal jama'a ta barranta daga dukkan mulhidi, zindiki, makaryaci da yake kutsawa cikin mutuncin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga ƙarshe, nasihan da zan rufe mana da shi shine, idan za ka yi addinin ka, ka yi ma Allah kawai, kar ka jira yabon mutane. Mutane ba su yardar ma Allah ba. Irda'un nasi ghayatul la tudraku. Samun yardan mutane wani abu ne wanda ba a riskansa, abu ne mai wahala, tunda Allah da ke ba su ci, yake ba su sha, da shi suke numfashi, shi yake musu komai, shi ya halicce su a duniya, sun saba masa, sun bauɗe masa. Wani mawaki yana cewa: wallahi law sahaba al-insanu Jibrila lam yaqlisu al-mar'u min qala wa min qila. Yace wallahi da mutum zai yi abokantaka da mala'ika Jibril, to ba zai kuɓuta daga ƙala da kila ba, ba zai kuɓuta daga an ce ya ce ko shi kaza da kaza ba ne. قد قيل في الله أقوال مدبجة تتلى إذا رتل القرآن ترتيلا، قالوا بأن له ولدا وصاحبة زورا عليه وبهتانا وتدليلا، هذه مقالتهم في الله خالقهم، فكيف إن قيل فينا بعض ما قيل. An faɗi maganganu munana ma Allah, wanda Allah shine mahalicci. Sun ce Allah na da ɗa, sun ce Allah na da mata, wanda kuma ƙarya ne da halaka. Ga abin da mutane suke faɗa ma Allah, to kai me kake tsammanin mutane da su faɗa maka? Don haka duk abin da mutum zai faɗa a kan wani, bil akassi shehunanmu, bil akassi Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi, wannan gado ce ta kujerar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma Sheikh Tahir Usman Bauchi shine jagoran mu, mu shi muka riƙe. Tunda dama lokacin da Allah ya ce zai saka khalifa a doron ƙasa, Annabi Adamu ne khalifan Allah, sai kuma annabawan da Allah ya turo. Annabawa kuma da suka shuɗe, malamai suka zama magadan annabawa. Don haka ba masarautun gargajiya ba ne magada annabawa, malamai ne magada annabawa. Don haka idan damu nemi abin da ya shafi addinin musulunci, gun malamai damu zo, ba gurin masarautu za mu je ba, gun malamai za mu zo. Sannan kuma shi sarkin musulmin da ake ce an saba masa ko kaza ko kaza ko kaza, akwai dan uwa da na ji yayi wani magana mai burgewa. Shi sarkin musulmin baya da wani abin da ke zantarwa a cikin musulmai kenan sai abin da ya shafi ganin wata. An ga watan Ramadana, an sauke watan Ramadana, me yayi akan musulunci? Tunda shi sarkin musulmi ne. Wannan sarki ne na title, sarki ne na abin da ya shafi gargajiya, ba sarauta ne akan dokan musulunci ba. Dokan musulunci abin da ke sarauta akan ta shine ilimi da Alƙur'ani da hadisi. Ba mahaddaci ba ne na Alƙur'ani, ba ma masanin Ƙur'ani ba ne, ɗan boko ne, shine sarkin musulmi. Don haka sai mu juya kenan mu duba abubuwan da Turawa suka shirya domin ruguje addininmu da mai da 'yan boko su zamanto shugabannin addininmu, ya zamanto su ne jagororinmu, su ne abun binmu, bayan ga malamai na. Wallahi su ma Wahabiyawan sun san haka, salafiyan sun san haka, tunda suna daga cikin wanda sun saba da gwamnati akan abubuwa da yawa. Sun sha yin sallan Juma'a ba tare da ayi sallan Idi ba tare da gwamnati ta ba da announcement ɗin an gwata ba. Amma a wannan ne suka haɗe kai da wato magauta domin su yi kwaf ɗaya. Wannan ba abu ne mai yiwuwa ba. Kuma Maulana Bashir Tahir Usman Bauchi, Allah ya ƙara masa lafiya. Kuma wallahi billahi azim, duk wanda kaga ya sako kafa wai zai yi kishiyantaka da Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi a wannan duniyan yanzu, wallahi shekaran walakantarsa ya kama ni. Kuma Allah ya nuna mana haka da yawa. Yan uwa, wannan shine sako na a gurguje. Insha Allah akwai goron sallah na musamman akan bara'an dariƙan Tijjaniya da duk makaryacin da yake cewa shi dan Tijjaniya ne kuma yake zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, zai zo muku daga baya insha Allah. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.